Aminu da ya sunkuyar da kai ƙasa ya kasa cewa komai. A karo na farko da Nihad ta fara bashi tausayi kenan. Zuciyarsa ya karaya sosai. Khalil ya dafa shi a hankali ya ce, "Za mu yi waya." Daga haka ya fita daga gate ɗin. Aminu da ya bi su da kallo ya kasa cewa komai har suka isa titi. Nihad ba ta daina kukan da take ba. Bayan sun isa gida, Khalil ya ba mai adaidaita sahun da ya kawo su kuɗin shi. Nihad dai ta jingina da gate ta rufe fuskar ta da hijab ɗin jikinta tana kuka kamar ranta zai fita, tana jin zuciyarta na yi mata zafi. Har sannan ta kasa yadda abbanta ne ya ce baya son sake ganin ta har abada. Wai yau Abba ke ce mata ta nemi inda dare ya yi mata. Yake gaya mata duk wannan soyayyar da yake nuna mata a baya, shi yake gaya mata haka, komai ya ƙare. Khalil ya buɗe gate ɗin, ta shiga ciki da sauri tana ƙara sautin kukanta. Da ido ya bi ta bayan ya kulle gate ɗin har ta shiga falo. Yana tafiya a hankali ya tafi inda yake zama ya zauna ya jinginar da kansa da bango. Har aka yi magariba yana wajen a zaune ya yi nisa a tunanin da yake. A wannan lokacin ya san gaba ɗaya kansa ya kusa bindiga. Da ya san hakan abin zai zama da bai je ba. Daga ƙarshe ya miƙe gwiwa a sanyaye ya yi alwala a famfon da ke compound ɗin ya fita zuwa masallaci. Bai kuma fitowa daga masallacin ba har sai da aka yi sallar isha. Yana dawowa ya shiga falo. Tana zaune a falon ta haɗe kanta da gwiwa, har sannan bata daina kukan da take ba. Ya ƙarasa ciki yana kallon ta, zaunawa ya yi saman kujera yana ci gaba da kallonta. Bai san me zai ce mata ba. Bayan haka bai san abin da zai ce mata ba. Yana jin gaba ɗaya fa abin da take ji yanzu shi ma ya ɗanɗane shi a shekarun da suka wuce. Ya san kuma ya ake ji. Tuna hakan ya sa zuciyarsa ya rauni, tashi kawai ya daga ƙarshe ya shige ɗakinsa ya kulle ƙofar. Khalil bai sake fitowa ba sai kusan ƙarfe 12n dare, kwance ya same ta inda ya batta. Ya ɗauke ta ya ƙarasa ya durƙusa gabanta yana kallon ta a hankali ya ɗan taɓa ta. Ta buɗe ido da sauri sai kuma ta miƙe zaune tana murza idanuwanta da suka kumbura. Ya ce, "Ki je ki ci abinci ki sallah." Daga haka ya miƙe ya koma ɗakinsa ya kulle ƙofar. Ta jinginar da kanta da kujeru, wasu hawaye masu zafi na sauka idonta. Gaba ɗaya ta ji duniyar ya yi mata zafi. Me yasa abbanta zai ce mata baya son ganinta har abada? Me yasa abbanta zai yi mata irin wannan korar kuma Umma na jinsa amma bata ce komai ba? Ta ga komai da ya faru amma ta yi shiru. Sosai ta fashe da kuka kamar ranta zai fita. Bayan kusan minti 30 ta miƙe a hankali jiki ba ƙwari. Ta wuce ɗakin ta tana jin jiri. Alwala kawai ta yi magariba da isha ta kwanta kan dadduma tana duk addu'ar da ya zo bakinta. Hawaye na sintiri a gefen fuskarta. Daren nan Nihad ba ta yi baccin kirki ba, da baccin ya ɗauke ta za ta farka a gigice. Wajejen ƙarfe 9 na washe gari Khalil ya buɗe ƙofar ɗakinta yana kallon ta ya ce, "Ki ɗau duk abin da za ki ɗauka ki fito falo, ina jiran ki yanzu." Yana faɗin haka ya juya ya bar wajen. Nihad ta miƙe zaune tana kallon ƙofa, sosai kanta ke mata ciwo har zai fashe. Bayan kamar mintuna ta sake canja hijab kawai ta fito falon tana tafiya a hankali. Yana zaune ya jinginar da kansa da kujera bayan ya kashe duk wani abun wuta na gidan. Ya kalle ta ya ce, "Ina kayan?" Ta girgiza kai cikin ƙarfin hali ta ce, "Babu abin da zan ɗauka." Shiru ya bai ce komai ba, can ya ce, "Ki je ki karya." Nan ma ta girgiza masa kai alamar ba za ta yi breakfast ɗin ba. Bai kuma cewa komai ba, ita ma dai tana tsaye a falon kanta ƙasa har zuwa lokacin tana ganin abin da ya faru jiya yana dawo mata a rai. Haka zalika ya kasa ɓacewa idonta. Daga ƙarshe Khalil ya miƙe ya ce, "Mu je." Bin bayansa ta yi tana jin kamar za ta faɗi har suka fita daga falon.
Ya kulle gidan suka fita gate. Daga motar haya ce irin wacce ke zuwa Kaduna. Kaduna ta Abuja. An yi fakin a bakin gate ɗin. Tana dai tsaye har ya gama kulle gate ɗin gidan ba tare da ya kalle ta ba ya ce shiga motar zaki. A hankali ta kai hannu ta buɗe bayan motar ta shiga ta zauna ta kulle. Ya zauna a gaba. Tun da aka haife ta bata taɓa shiga ire-iren wannan motar ba sai yanzu. Ta goge hawayen da ke maƙale a idonta tana wasa da 'yan yatsunta. Sai da Khalil ya sa suka fara zuwa can gida ya miƙa ma Aminu makullin gidan ya ce ya ba Abba. Aminu har da ƙwallarsa ya ce, to yanzu sai yaushe kenan? Khalil na kallon sa ya murmushi cikin sanyi ya ce, khairan insha Allah Aminu. Daga haka ya dafa kafaɗar Aminu ya shiga mota. Aminu ya bi shi da kallo dama tun da suka shigo layin ne har ta haɗe kai da gwiwa hawaye na sauka idonta don ba ta ma son ta ga gidan nasu. Balle a ce kallon ƙarshe ta ma gidan har kuma wasu ka bar layin ba ta ɗago ba sai shekar kuka take tana ganin duk abin da ke faruwa kamar a cikin mafarki. Sai da ta ji sun yi nisa sannan ta ɗago kanta tana goge hawayen da yake tsaya mata. Ba su yi awa ɗaya ba suna tafiya ta ji zuciyarta na tashi saboda warin fetur da take ji motar na yi. Daga ƙarshe ta toshe hancinta da hijab ɗin jikinta. Tun dai tana daurewa har dai suna dab da isa garin Zaria ta taɓo Khalil da ke gaba. Ya juya da sauri ganin yadda ta rufe bakinta da hannu biyu ya sa shi hakan ya sa ya ce direban ya nemi waje ya tsaya. Direba na bakin titi a gefen titi ta sauka da sauri ta durƙusa gefen hanya tana yunƙurin amai. Khalil ya sauko daga motar ya jingina da motar yana kallon ta kasancewar babu abin da ta ci ya sa ba ta yi aman ba sai ƙoƙarin kakaro shi take amma babu abin da ya fito. Shi dai yana tsaye yana kallon ta bayan 'yan mintuna ta miƙe da ƙyar ta koma mota tana mai da numfashi. Shi ma ya koma cikin motar direba na mata sannu ta gyaɗa masa kai kawai. Haka suka ci gaba da tafiya kafin su isa Kaduna ta yi hakan ya yi sau huɗu amma duk ba ta iya yin aman ba. Khalil ya sa direba ya tsaya a wani restaurant cikin garin Kaduna. Ya sauka ya siyo mata abinci yana fitowa daga restaurant ɗin ya ganta durƙushe jikin motar ta sauko duk ta yi zuru-zuru kamar ba ita ba. Tana ganinsa ta miƙe da ƙyar hawaye cike a idonta cikin sanyin murya ta ce, "Ni ba zan iya ci gaba da tafiya a motar nan ba, yana min warin fetur." Ya ce, "Ok, yanzu ya za a yi kenan?" Ta shiru ba ta ce komai ba tana share idonta ya ce, "Ko kina da kuɗi ki biya mana jirgi?" Ta daga kai da sauri ta kalle shi can kuma ta ce, "Ina za mu je ne?" Ya shiru yana kallonta sai kuma ya ɗauke kai ya ce, "In kina da kuɗin jirgi sai ki siya mana tiket kawai. Babu ke babu warin fetur. In kuma ba ki da halin wannan za ki iya siya mana tiket ɗin jirgin ƙasa mu tafi mu hau yanzu." A hankali ta ce, "To ai ni ba ni da ko sisi a akawunt ɗina." Ya ce, "Shi ne ke ƙorafin mota ta miki warin fetur?" Ita dai bata ce komai ba ya ce, "Kina ɓata mana lokaci." Juyawa ta ta buɗe motar ta shiga ya miƙa mata leda hannunsa. Ta amsa ya kulle motar sannan ya shiga gaba yana kallon direban ya ce mu je. Direba ya tada motar suka ci gaba da tafiya iya wahala ne hatta wahala kafin su isa Abuja. Abincin ma ta kasa ci banda ruwa kawai da ta sha, shi ma duk sai da ta amayar da shi. Sai bayan la'asar suka shigo Abuja wani hotel kawai ya sa direban ya sauke su. Direban ya sauko mashi da kayansa daga motar. Khalil ya masa godiya sosai sannan direba ya ja motarsa suka bar wajen. A reception ɗin hotel ɗin ne har ta zauna ta kife kanta saman kujeran gefe tana mai da numfashi har Khalil ya biya masu kuɗin ɗaki ba ta sani ba. Sai da ya kai kayansa ciki sannan ya dawo yana kallon ta. Gaba ɗaya kana ganin ta ka san ba ta da lafiya kuma ta gaji. Ya ce nan ɗin ya fi miki ne? Ta dago da sauri tana kallon shi ya juya ya bar wajen sai kuma ta miƙe ta bi bayan shi tana tafiya a hankali. Bayan ya kai ta har zuwa ɗakin ya sake fitowa ya musu odar abinci a hotel ɗin. Daga nan ya fita famasi ya amso mata paracetamol Sannan ya dawo ɗakin. Kwance ya same ta saman gadon tana baccin wahala, ya tafi kan kujerar da ke ɗakin ya zauna. Bayan 'yan mintuna aka kwankwasa ƙofar ɗakin, ya miƙe ya tafi ya buɗe ya amso abincin da ya oda, sannan ya kulle ƙofar ya dawo ciki ya ajiye abincin. Dama abin da yake jira kenan. Ya shiga banɗaki wanka ya fito ya shirya, sannan ya fita ɗakin don Bolt ɗin da ya oda na location ɗinsa. Da har sai kulle ƙofar ɗakin da makulli, sai kuma ya fasa, yana fita hotel ɗin ya shiga motar suka tafi. Tafiyar kusan minti 35 suka yi bayan sun shigo wani unguwa wanda kai kana gani ka san ba kowa ke shigowa eriyan ba. Direban Bolt ɗin ya kalli Khalil da Turanci yake tambayarsa, "Ana shiga ciki dai ko?" Khalil ya ce masa ya shiga kawai. Direban ya ja motar yana driving ɗin a hankali zuwa gate ɗin da ke gaban shi. Tasowa ma'aikatan da ke wajen suka yi, direba ya kalli Khalil da ya sauke gilas ɗin motar ya gaisa da su, sannan direban ya ci gaba da tafiya a hankali. Tafiyar minti 15 direban ya tsaya daidai wani gida wanda nan ne location ɗin da Khalil ya saka. Ma'aikatan da ke wajen suka taso zuwa gun motar. Khalil ya buɗe motar ya sauka ya ɗaga ma direban Bolt ɗin hannu, sannan ya nufi gate ɗin gidan. Bai amsa gaisuwa da security ɗin ke mishi ba, ya shiga ciki kawai har ya isa main entrance ɗin babban duplex ɗin, babu wanda ya kalla a compound ɗin balle ya amsa gaisuwar da suke mishi. Direct part ɗin maminsa ya nufa ba tare da ya haɗu da kowa a hanya ba, ya buɗe ƙofar falonta na farko a hankali, babu kowa a ciki sai sanyin AC da ke tashi mai daɗi da ke tashi a falon. Ya ƙarasa ɗaya falon ya shiga, nan ma ba kowa a ciki. Daidai nan ta fito daga bedroom ɗinta da mai aikinta. Tsaye ta yi cikin ɗaurewar kai tana kallon sa baki buɗe. Ko ƙwaƙƙwaran motsi ba ta yi ba saboda shock. Ya ƙarasa a hankali ya rungume ta ya lumshe idonsa cike da ƙarfin hali ta ce, "Khalil." Mai aikinta ma haka ta koma gefe ta rufe baki da hannu tana kallon shi. Kasa ce maminsa komai ya yi, ta ɗago kansa tana kallon shi hawaye cike idonta tana girgiza kanta. Ya yi mata murmushi cike da ƙarfin hali ya ce, "Na yi missing ɗinki, mami." Ta ƙara rungume shi ta fashe da kuka sosai ta ce, "Ta ya ka shigo nan? Waye ya ƙyale ka? Ta ina ka shigo?" Ya kasa ce mata komai, lokaci ɗaya idanuwansa suka kaɗa, mai aikin ta nufi ƙofa ta fita ta kullo masa ƙofar. A hankali mami ta ja shi zuwa bedroom ɗinta tana kallon shi hawaye na sauka idonta ta ce, "Ya aka yi ka zo nan?" Sauke idonsa ƙasa ya yi ya tafi gefen makeken gadonta ya zauna, tafiya ta yi da sauri ta zauna gefen shi. Ta kama hannun shi tana ƙare masa kallo, ba ainihin haskensa ba kenan, sannan ba haka ya bar gidan nan ba. Ta fashe da kuka sosai ta dafe kanta ta kasa ce masa komai, ya ƙarfin halin cewa, "Ki haƙuri, mami. Komai yana da farko sannan kuma yana da ƙarshe." Ta ɗago kai cikin kuka sosai ta ce, "Amma ta yaya ka shigo gidan nan, Khalil?" Kallonta kawai yake, bayan 'yan sakanni a hankali ya ce, "Abba ne ya kira ni." Mami ta zaro ido tana kallon shi da kyau ta ce, "Kana nufin da kansa ya kira ka?" Khalil ya gyaɗa mata kai ya ce, "Eh mami, ban san me ya gani a gona ba." Hankalin maminsa ya ƙara tashi, ta haɗiye abu da ƙyar ta ce, "Yaushe ya kira ka?" Khalil ya sauke idonsa ya ce, "Jiya." Mami ta yi takumi da tunaninnika kala-kala a zuciyarta. Can ta tashi ta ce, "Amma kada ka sake ka motsa daga nan yau, ka bari sai nan da jibi, babu wanda zai san kana gidan nan. Kawai ka tsaya a nan kaji." Khalil ya dinga yin ya kasa cewa komai. Ta miƙe ta ɗau wayarta da sauri ta yi dialing number mai aikinta. Tana ɗaga ta ce, "Bilkisu, kada ki ce wa kowa Khalil ya dawo yana gidan nan. Ki tabbatar babu wanda za ki gaya ma har su Mimi." Bilkisu ta ce, "Dama dama babu wanda na gaya wa, mami." Mami ta ce, "Ya yi kyau." Daga haka ta katse wayar. Khalil da ke ta kallonta ya ce, "Amma ya kamata in fita kafin magariba, mami." Mami ta zaro ido tana kallonsa ta ce, "Daga nan?"
Daga ina za ka fita? Ba inda za ka je Khalil, ko nan da saƙon falo ɗina ba za ka fita ba, na dai gaya ma za ka zauna a nan. Kasa ce mata komai ya yi ya dinga kallonta, ta juya da sauri ta fita daga ɗakin. Ba ɗan lokaci ba sai ga mami da tire mai ɗauke da firij kala-kala ta ajiye masa. Mai aikinta da ke biye da ita ta ajiye nata tire ɗin kafin minti 5 da aka cika masa gaban shi da abinci iri-iri da kayan sha kala-kala. Bayan mai aikin ta fita, mami ta kasa daina kallon ɗan nata, tana yi tana share hawayen da ya ƙi tsaya mata. Har sannan gani take kamar a mafarki ne, gani take za ta farka ta ga babu shi. Dawowa ta yi kusa da shi cike da ƙarfin hali ta ce, "Ka gaya min me kake so ka ci in zuba maka ɗana. Fried rice ko jollof rice, tuwo da miyar taushe ko kuma me? Ka faɗi duk abin da kake so." Kallonta kawai yake kasa cewa komai. Lokaci ɗaya jikinsa ya yi sanyi, ya san ya yi missing ɗin duka abubuwan nan. Ta fashe da kuka ta rungume shi ta ce, "Addu'a ta kullum tana tare da kai ɗana. Na san ka yi missing ɗinmu, mu ma mun yi missing ɗinka. Ba abin da zan iya yi a kai ne." Kuka take sosai ya rintsa ido ya ce, "Please ki daina kukan nan mami, lafiya ta ƙalau. Kawai dai na kan yi kewarki da ƙannena sosai, haka ne kaɗai ke samun damuwa." Mami ta sake shi ta sauka ta fara zuba masa abinci iri-iri a plate, shi dai kallonta kawai yake. Bayan ta gama zuba masa ta ce, "Ka ci duk abin da kake son ci sai ka yi wanka. Bari na kawo maka kayan da za ka canja." Daga haka ta nufi ƙofa ya bi ta da kallo har ta fita. Faɗawa ya saman gado, gaba ɗaya hankalinsa ya tafi kan Nihad da ya bari ita ɗaya ɗakin hotel. Ta yaya yanzu zai fara rarrashin mami a kan ta haƙura ta bar shi ya fita? Don kuwa wannan mai sauƙi ne yanzu, amma kuma yanzu ta yaya zai iya yi wa mami bayanin cewa ai an yi mishi aure? Ta yaya zai fara mata wannan gagarumin bayanin? Ta yaya za ta ɗauka? Balle uwa uba kuma abbansa. Tunanin hakan gaba ɗaya ya sa sanyi ya ratsa jikinsa. Ya miƙe zaune a hankali yana jin wani sanyi na shigarsa sosai. Tun barin su Kano hankalinsa bai tashi haka ba sai yanzu. Yanzu ta ina zai fara wannan bayanin? Ya ce an yi mishi aure wanda shi ma ba da son ran shi ya amshi auren ba. Ya iyayensa da ‘yan uwansa da ma ‘yan uwansa gaba ɗaya za su ɗauki wannan babban lamarin na aure ba tare da izininsa ba? Wannan fa ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Riƙe kansa ya yi bayan ya ji kansa ya wani sara mishi. Bayan mintuna kaɗan mami ta dawo ɗakin da kayansa da ta saka a leda don ma kada wani ya gani. Ƙannen Khalil kuma duk ta hana su zuwa ɓangaren ta a sunan ba ta jin daɗi, tana buƙatar sirri. Da sauri Khalil ya ɗago bayan mamansa. Bayan mamansa ta shigo ya ɗago ganin dai bai taɓa abincin ba da damuwa ta ce, "Ka sauko ka ci abinci, Khalil, kar ya wuce. Ko dai akwai wani abu da ke damunka har yanzu?" Khalil ya dinga kallon ta yana tunanin ta inda zai fara. Can dai ya ƙarfin halin cewa, "Mami, na ji kin ce ba zan fita ba, kuma fitar da zan yi yanzu tana da muhimmanci." Mami ta zauna kusa da shi cikin rawar murya ta ce, "Ina tsoron ba zan sake ganin ka ba kuma Khalil. Ƙila idan ka fita ba za a sake barin ka ka shigo gidan nan ba, ba zan iya ba." Kawai sai ta fashe da kuka tana girgiza kai cikin tashin hankali ta ce, "Haka jikina ke bani, ba zan iya jura rasa ka a karo na biyu ba. Ban san me zai faru da ni ba idan hakan ya kasance. Me za ka fita ka yi please?" Ya sauke idonsa da ya kaɗa bayan 'yan sakanni cikin sanyin murya ya ce, "Mami, gidan da nake zama a garin Kano da na ce musu zan taho Abuja sun haɗa ni da 'yarsu muka taho tare da ita. Za ta karɓi admission letter ɗinta a wani makaranta da ta yi applying a nan. Ba ta san kowa ba mami, kuma har yanzu tana makarantar tana jira na." Mami ta ce, "Wayyo Allah, shi ne kawai? Allah sarki, bari in kira direba sai ka bani lambarta in tura masa ya je ya ɗauko ta yanzu."
Kan Khalil ya daɗa ɗaurewa a kan abin da Mami ta ce. Mami ta miƙe da sauri za ta ɗauko wayar ta bi ta da kallo, can sai ga ta ta dawo. Kafin.